Mace ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Ni fa ban fahimce ka ba, kamar fa kana jin wani tsoro-tsoro haka.
Ni fa magana ta Allah tsoron ki nake ji.
Tsoro ta kuma? Akan me zaka ji tsoro na? Okay, saboda ka kashe yayanka?
Eh? Mun kashe dai ko? Ni da ke muka aikata wannan abin aiko?
Ko?
Dan Allah kan mi haka da ke.
Halifa kenan. Halifa kake ko? Ni yanzu ba wannan zancen nake ba. Ni yanzu na zuma da wata harka ce ta business. Wanda za a ƙaru kowa zai ji daɗi. Na haɗu da wata mata. Ita harkanta business ne, fita waje take harkokinta. Wato idan ka ga waye-wayen da take matan nan, wallahi in ba babban ƙwaƙwalwa ba ne da kai sai hankalinka ya tashi.
Yawwa, maganar da ya kamata ki zo mini ita kenan, amma kin zo kina tsorata ni.
Wannan matan da na ji tana waya China ina ina business take zuwa China. Wallahi yanda ta min bayani. Wallahi wallahi sanda na ruɗe.
To ai irin wannan ai zuwa zaki da ita ai kasuwancin nan.
Wa. Tare muke da ta yanzu haka tana waje.
O kin zo da ita?
Ƙwarai kuwa.
To ta zo mana mu yi magana.
Bahijja. Bahijja.
Na'am.
Shigo. Wallahi zaka sha mamaki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Hajjaju.
A'a, ranki ya daɗe.
Hajjaju, Hajjaju.
Da girman kujeranki.
Sannu da zuwa.
Yau na yi ne.
Wannan ita ce wanda nake ce maka Hajiya wanda take business ɗin nan.
To, ita take harka da China?
Harka ya karɓe ta, business ya karɓe ta. Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne kan dama shi yasa na zo maki da maganan business ɗin.
Yanzu ƙwarai.
Wannan abokin business ɗinki ne ko ƙaninki?
Eh.
Yanzu dai ke nake mar bayani.
To, ai shi yasa dama na zo domin in maka bayani da bakina ko in maku bayani.
To.
Maganan business ne. Ni ka san ba ƙasashen da bana shiga. A Najeriya ne kaɗai bana business saboda matsalar Najeriya bashi. Yanzu tun da yanzu za ku fara, ku samu fara kaman kilogram 200.
To.
Ku samu ku kawo a fara aikawa Cana. Kin ga idan aka kai canan nan ba ƙaramin riba za ku samu ba.
China?
Ƙwarai kuwa. Saboda su cash and carry ne, ana kai masu suna ba da kuɗi, wani ma daga airport za a fara tararrabi ana siye.
Allah. Wai fara ba kika ce?
Ƙwarai kuwa, su ai ba irin abin da kai har kwaɗi ma in kuna so.
A to ai mu sai a buga harka ai.
Ke kada ki damu Hajjaju, ko kilo 100,000 ne za mu saka a harkar nan da uwar kuɗin mu duk garin nan a matasa ba masu kuɗi a hannu irin mu.
Ƙwarai kuwa. Akwai kuɗi.
Mu za gaya mana kuɗi. Duk wata business ba ta tsorata mu ba, Hajjaju.
Akwai kuɗi.
Ba za mu ji tsoron duk wata harka inda da kuɗi ake yin ta ba.
Yawwa. Kin ga za mu saka hannun jarinmu a yi kasuwancin nan.
Ai shi yasa tun ranar da na ji ki kina wayan nan, na san wannan abokiyar harka ce saboda na san ke ma akwai business, ba kya wasa da naira.
A'a, kin ga kwantar da hankalinki, ba mu zuwa anjima za mu kira ki. Ko?
An gama.
Yawwa.
Ai gara ku bari dai ku yi shawara, idan kuka yi shawaran sai ku kira ni, ko kuma su ka san ma me su fa da dala suke biya, ba ma naira, ba sa biyan naira.
To,
Sai dai da dala kawai ka tura account ɗinka su ma transfer. Idan ma baka so zan iya ɗaukowa in kawo maka kuɗinka a hannu. Insha Allah bari in je to.
yanzu ishirinki kawai. Ki je kawai za mu yi shawara.
Ba matsala, na gode. Ai gidan nan ma da kuke ciki sai kun canja kun koma GRA.
An jima kaɗan. Eh?
A ƙwarai kuwa.
Kin ga dabarun kan in ce an yi sauri ba, da sai in ce jiran mu ƙare magana. Amma ki ji za mu yi shawara.
A bari dai in je in dawo ko kuma in kuka yi shawaran sai ku kira ni a waya kawai.
To ba damuwa. Kai,
Eh, sai an jima Hajjaju.
Yawwa.
Yawwa.
kaga wata shegiyar business?
Ka gane wato abin da nake so ka fahimta kenan.
Eh,
Ba a neman kuɗi, kuɗi sai da kuɗi ake neman kuɗi.
ana yadda. Ni fa daɗin da ke cewa ƙauna ce ta sa kika yi maka ban yadda ba sai yanzu.
Sai da kuɗi ake neman kuɗi. Ba za ka gane ba.
Kai.
Saboda haka dole ne mu cire maƙudan kuɗi a ji a yi wannan harka.
A cire, a cire, a buga.
Wato, saura awa ɗaya kacal za mu shiga sahun masu kuɗin matasan garin nan. Ko baka yadda ba ne ba? Za mu yi abin da muka ga dama da kuɗi. Za mu kashe kuɗi yadda muke so.
Za mu ji daɗin kuɗinmu sai yanda muka yi. Duk inda muke son zuwa za mu je. Saboda ba abin da kuɗi baya samu wa mutum. To lokaci yayi wanda za mu ji daɗin kuɗinmu.
Kin riga na faɗa ne kawai. Amma ni yanzu kawai kallon ƙofa nake in ga ta ina ma za ta shigo.
Wai, ashe kafi ne ma zubuɗi.
Haba, ai kin riga na furta ne kawai.
Allah!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. A'a.
A'a, daɗi ake ci haka?
To.
Gaskiya kan gara ku mori kuɗinku.
Gaskiya ne.
Baiwa Allah, ya ake ciki?
Me kake ci na baka na zuba?
To ai dole ya tambaye ki.
Ai kawai ku gode wa Allah. Ai sai dai in ce alhamdulillah.
Allahu akbar.
Ku gode wa Allah don ku kuna da nasibi a wannan harka.
Allah ko? To bismillah ma.
Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah na gode. Ai ina tura kuɗi, ina tura kaya kai.
Eh,
Shugaban ƙasar China ya ga kaya ya ce yana so.
motsin ton.
Ƙwarai kuwa, ka san cinikin manya babu je ka ka dawo, har ya turo kuɗi.
Ka gani ko?
Ba ta yi kuma, su cash and carry ne kawai kayansu, cinikinsu.
Haka nake son harka. Ka ji kenan. Kada ka baka ji daɗi.
Yanzu ma kuɗi na nan bara a shigo da su.
Yawwa,
Ah?
Sha yanzu magani yanzu.
wace ƙasa za mu fara zuwa ne?
Hello,
Kai sauri kake.
ku shigo. Eh, na ce ku shigo da kuɗin kawai.
Mace ajali ce, kun so ku kashe ni kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Amma fa kun ban mamaki. Gaskiya kun iya shiri, sai dai matsalar ku ɗaya ba kwa tunani da ƙwaƙwalwarku. Wai kuna tunanin 'yan sanda ba su san aikinsu ba ne ba? Ko kuna tunanin zan zo maku da business na maƙudan kuɗi? Amma duk da haka ba ku yi tunanin komai ba? Saboda ba kwa aiki da ƙwaƙwalwarku?
Gaskiya ne.
Ƙwarai kin bani mamaki. Yanzu da wani ne ya ce min za ki aikata abin da kika aikata, ba zan taɓa yarda ba. Kai co.
To ai ba ku sani ba. Duk inda kuke ina biye da ku. Police station da kuka je ma kuka shiga, kuka kai report, ina biye da ku. Kuna fita na shiga. Na ce a taimaka a bani kes ɗin nan a hannuna saboda gano gaskiyar lamari.
Sannu Khalifa. Sannu.
Wai me yake faruwa ne wai?
Tambaya ma kike?
Baiwa Allah. Kin so ki kashe shi. Allah bai nufa ba. Ni nan ni ne tsinto shi.
A'a.
Eh, eh, ni ne kallon da kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba, ka idar da sallah?
Eh, alhamdulillah.
Baba, wani mutum na gani a cikin ɗaki a kwance, waye shi?
Ai wanda kika gani a nan gurin da ya kamata ko kin gane ki san ma waye shi tukun.
Haka ne.
Batun kin gan shi a ɗaki duk ba shi ba ne. Da kin ji nasaban abin da ya sa na gan shi Allah ya taimake ni na taho da shi nan. Da sai warware miki komai ki san ko waye. Amma kafin mu je ga wannan bari in tuna miki wani dogon tunani ko da ke ba nisa yi ba. Kin san dai kin yi karatun boko har kika dawo babu kuɗin makaranta? Aka ce za ki a fita da ke makaranta?
To ai cikin wani yanayi na gan shi ne.
Ba wannan ba za ki ga miki dalilin yanayin da kika gani. Yanzu ne na so sanar da ke ko waye ne tukun. A lokacin da aka ce an yanke miki makaranta da sauransu. Ai kin ga dai daga baya kuma na zo ce da ke ki ci gaba da makaranta. Kin taba ganin wata ɗaya ya wuce ba biya ba? To wannan bawan Allah shi ya ɗauki nauyin karatun ki tun daga farko har ƙarshe. In gaya maki wannan magana. Kin san da a lokacin ba kin ce asibiti zaki je ki karatun likita ba? Kika dawo daga baya kika ce na yan sanda ciki aka ɗauke ki. Ko yanzu kike maganar ɗan sanda.
To amma wannan ɗin To amma baba na gan shi cikin wani yanayi kuma.
To wannan shine. Dan Allah ina zuwa. In kina son ki ji zance, ɗauko tabarma, ɗauko shimfiɗa min tabarma. Ɗauko min tabarma, ɗauko min tabarma.
Wannan ɗin?
Eh? Ɗauko tabarma mu shimfiɗa ki sha labari.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Na gajiya.
Baba gajiya.
Lafiya kalau?
An tashi.
Alhamdulillah.
A sannu.
Lafiya kalau. Ana ciki ashe.
Wallahi kuwa.
Ai na ɗan jima kaɗan to da kaman aika sai ban tura ba.
Allah.
Kamar in tura sai ban tura ba. Wallahi to shine dai yanzu dai a dai bari kawai ba komai.
To amma menene ya faru ne baba?
Wato matsalar da ke tafi da kwanakin baya da ake zama ake ba mu labarin abubuwan da ke ta faruwa a aikace-aikace har ma wurin asibiti. Abu da ya shafi asibiti. A sa namiji kuma ya je ya duba mace, matan aure da shauransu. Ai ba ya zama matsala ba, ai ba zai yiwu ba. Sai dai alkawari na ce in Allah ya yarda yariyan waje na take makaranta. Karatunta sai ya ɗore har ya kai ga ta kai ga biyan buƙata ta yi wannan aiki. To sai na ga duk tunanin da na yi na taimakawa ƙasa da shauransu abin ba zai yi ba, dole ne na ruguje shi. To shi yasa ce da kai a fashi wani lokaci na ma sake zuwa. To ka ji yadda aka yi.
To baba ai ba a yi haka ba ai. In dai magana ce ta karatu, ai ni zan iya taimakawa.
Kuɗin na da yawa ne, wurin kuɗi 37,000 aka rubuto ba.
Ba zai gagara ba insha Allah, duk lokacin da aka buƙaci hakan abin magana ni zan bayar.
Shi kuma suka turo takarda. Takarda tana nan. Kaga ni ban san guntu-guntun abubuwan nan ba. Za a turo, za a yi kuta.
To babu damuwa.
Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Allah ya ma albarka.
Amin.
To, sabuwa kuma.
Allah sarki.
Wato abin da nake na kyautata zato shine kuma abin mamaki, babu shakka ina kyautata zaton cewa sun zata ya mutu ne saboda dukan da suka yi, sun da dukan da suka yi mashi sun dake shi har aka suka jefa shi a ruwa ba. A ruwa aka jefa shi, shine tattara na tsamo shi na kawo shi da kawo shi na ajiye.
Inna lillahi.
Shi yasa nake son ki bai da hankali da gani hakke mu tashi tsaye akan wannan bawan Allah, samun rayuwar shi da duk wani abubuwan shi dawo shi ne kukan da za mu yi don rashin ba mu mai da mashi da abin arziki ba.
Haka ne.
Kin ga ki da mashi da wannan abin arzikin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da kin dawo yanzu.
Kai, Allah ya ba shi lafiya.
Amma kin san abin da zaki mun yanzu? Kin ga an rarrabe can na shanya. Kin gani akan rijiya? Ki ɗebe shi tun kafin yaron na fitanan ne sai ya je ɗebe shi ya je ya zubar da shi. Akwai kanwa na nan a nan koko a cikin ɗakin ki ɗauko ki dafa shi ki bashi ya fara sha.
To.
Wallahi in kika bari sai ya zo in ya kwashe waje zai je zubar da shi.
A'a yanzu zan dafa shi, bari ma in je.
Je maza da Allah kwashe.
Allah ya ba shi lafiya.
Babu amana a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Babu amana. Eh? Ana zaune rashin tausayi ya mamaye kawai a cikin a zukatan mutane. Eh?
Ni babu wanda ya bani mamaki irin Khalifa. Ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba ko kaɗan. Kwata-kwata ya mance da wasiyyar mahaifinmu.
Ha?
Gaskiya sun ci amana ta ƙwarai da gaske.
Shi ne wanda kuke uwa ɗaya kuke ko uba ɗaya?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Kin ji uwa ɗaya uba ɗaya kin ji?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Ca.
Aka shirga wannan ɗanyen aiki.
Ai insha Allahu sai na yi amfani da kakina don gano lamarin nan. Na gano gaskiyar lamarin nan ma.
Kaɗai abin da zaki mana kenan. Ki fitar da mu kunya a cikin wannan harka. To amma ba gani tambaya ma. To ai yanda zaki faɗa wa abin yaya abin yake?
Baba, ni da aikina, aikina ne fa, shi na karanta fa. Shi na karanta fa.
Riƙa mana nan. Riƙa mana nan.
Insha Allahu baba.
Na san zaki iya. A ne mutum.
Ca, a ce ɗan uwanka.
Iye.
Ha. Sannu.
Yanzu jikin naka da yayi ɗan ƙarfi ko?
Alhamdulillah.
Hai. Duniya ta lalace. Duk lamari ya taɓarɓarce. Allah raba mata sirrin zuciya. Ciao.
Musamman muka tura Bahijja ta shiga gidanka. Ta shiga, mai gadi ya tabbatar mata da cewa ka saki Amira ta tafi gidansu. Muka je muka yo bikon Amira domin kada aikin ya lalace.
Mijina, dan Allah dan Annabi ka yafe ma. Ka san ina son ka.
In Allah ka yafe mu. Wallahi ba laifi na ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, gara da na same ku gaba ɗaya. Na ji daɗin haka.
Kin ga ba haka muka yi da ke ba. Ba haka muka yi da ke ba. Sirri muka yi da ke.
Kin ga, za ki faɗa mana gaskiya ko kuma sai hukuma ta yi aikinta a kanki?
Ai, in ana neman azzalumin mace aka samu Kubura an gama. Wai a tunaninku mahaifinku ya rasu saboda rashin lafiya? Ba saboda rashin lafiya ya rasu ba. Ko ɗaya. Ga azzaluman nan da za ku tambaya. Ta ce ta san komai.
Mace ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa. Ni ne zama na amana, da ku ne dangina, matata da ƙanina, ya koma.
Amma Allah ya wadan mace, duk mace mai irin halayyanki. Tabbas kin cuce ni. Kin rusa min rayuwa ta yadda ba kya tunani.
Allah ya isa tsakanina da ke. Duniya da lahira ba zan taɓa yafe miki ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Allah ya isa.
Ban kyauta ba, ban muku adalci ba. Allah ya wadaran mai irin halina. Hakika na cancanci duk wata irin munanan kalamai a yau. Saboda ni ba mutumiyar kirki ba ne. Bai cancanta an zauna tare da ku ba. Amma dan Allah dan Annabi kuma afuwa ku yafe min.
Kunga, ku sa su a gaba mu tafi da su.
Ba kyau, wuce mu.
Ke kai,
A'a, bari ta fito. Fito, tunda ke mace ce. Fito, fito.
Shi sa masa ankos.
Fito.
Zo mana.
Yaya.
Fita. Tawo kai ma.
Fito haka.
Su mu je.
Ce ko ba za ka wuce
Ko makale ka da wannan yanzu.
Mu je.
Mu je mana.
Taho da shi.
Mu je mu je sa masa Dan uwana.
Mu je.
Ce mu je mana. Ina yake wuce wancan sa mai hankali.
Dan uwana.
Mace ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa. Ni ne zama na amana, da ku ne dangina, matata da ƙanina, ya koma kun ha'intan ni dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku Dan Allah na ya halittan. Ha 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 ha. La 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 la.
Diya? Lafiya me ke damunka na ga ka fito ranka a ɓace? Ko dai baka jin daɗin jikinka ne?
Wallahi wani mafarki ne na yi mara daɗi haka nan.
Mafarki kuma?
Khalifa ne na gani a cikin wani irin mawuyacin hali. To abin ya dame ni gaskiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni fa ina ganin wallahi duk abin da zai yi ba da son ransa yayi ba, sa shi a kai. Ni kawai abin da nake gani ya kamata ka je ka yi belinsa kuma a dawo da matarsa, kamar haka zai fi. Wataƙila za a samu sauƙin al'amura.
Hakika na yi babban kuskuren aikata abin da na aikata. Ban cancanci ka yafe min ba sai gashi ka yafe min yaya. Na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan dan Allah, dan Annabi, ina mai roƙonka da ka nisanta zamana da kai. Ba zan iya ɗaga kaina kullum ina kallon ka, ina haɗa idona da kai bisa wannan abubuwan da na aikata maka ba. Wallahi dan ina na sani. Dan Allah ka nisanta zamana da kai.
Khalifa, kana yin wasu abubuwa kana mantawa da maganan da mahaifin ya gaya mana kafin ya bar duniya. Ya gargaɗe mu mu yi haƙuri da juna, mu kiyaye mutuncin juna. To babu inda za ka je, muna tare da kai a nan, babu abin da zai raba mu. Har Allah ya yi ikon shi, ni in bar duniyan ko kuma kai ka bar duniya. Kuma duk abubuwan nan da suka faru ka ɗauka ma ba su faru ba a cikin zuciyarka, ka mantar da komai, komai ya wuce, a ci gaba da sabuwar rayuwa.
Ban san ta inda zan fara nuna godiyata a gare ku ba. Ga shi kun dawo min da martabata ta matar aure. Na gode.
Kar ki damu, ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.